Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin namu mai albarka. To alhamdulillahi, yau insha Allahu za mu yi karatu akan changing state delivery da kuma wannan market structure shift. Ban san me yasa ba, kwanan nan duk tambayoyin da kuke yi min ta DM, musamman ta WhatsApp, wannan tambayoyin sun fi yawa, changing state delivery da kuma market structure shift. Wannan shine tambayoyin da kuka fi so. Insha Allahu yau zan amsa muku tambayar nan, kuma zan nuna muku yanda za ku yi amfani da dukansu biyu, shi changing state delivery da kuma market structure shift, insha Allahu ta'ala. Duka abu ne mai sauƙi, kuma abu ne wanda dukansu za ka iya ɗaukan guda ɗaya ka ce za ka yi amfani da shi. To shi yaya changing state delivery yake? To shi bidiyon ba zai yi tsayi ba, bana tunanin zai wuce minti 5. Shi da farko changing state delivery, wannan buy sell model ne, wannan kuma buy model. Akwai abin da na manta ban rubuta ba. Yanzu misali wannan sai mu saka higher time PD array. So bari mu yi rubutu a kai, higher time, ko kuma bari mu yi abbreviation PD. So wannan ko da ke sai mun ƙara mai rubutun girma, na ga rubutun ya ɗan yi kaɗan. Yawwa, so higher time frame PD array ko? So sai mu sake, bari mu ga, mu yi coloring ɗin shi. To sai mu ɗauko wannan shi ma mu saka. Da farko dai ba wani setup da za mu nema mun sani sai a cikin internal to external. Duk wani setup da za mu nema sai ya kasance iya ɗaya daga cikin guda biyun nan ne, internal ko external liquidity. So bayan mun nemi setup a cikin internal ko external liquidity, abu na gaba da za mu yi ko za mu fara yi shine, abu na gaba da za mu fara yi shine mu samu confirmation. Ta wannan samun confirmation ɗin shine zai tabbatar mana shin wannan trade ɗin da muka shiga zai riƙe farashi ko ba zai riƙe farashi ba. Misali, zai nuna mana wannan trade ɗin da muka shiga zai riƙe mana farashin nan ko ba zai riƙe farashi ba. Shine bayan an shiga PD array internal ko an ɗauki external, to lallai muna buƙatar mu samu wani confirmation, wani signature da zai bamu dama mu shiga kasuwar. Yanzu a nan gurin, to wannan shine muke amfani da market structure shift ko changing state delivery. Gaskiya yanzu an fi amfani da changing state delivery, amma kuma dan kana amfani da market structure shift babu wanda zai gaya maka. To wannan shi ta inda muke gane market structure shift, kun ga nan gurin misalin sa ne. Kun ga nan gurin, misali wannan a ce candle ɗin nan bearish ne, kasuwa take tafiya bearish. To sai aka zo aka shiga higher time frame. To muna son candle na ƙarshe da ya zama bearish, mu ga kasuwa idan ta zo ta shiga cikin PD array ɗin nan, mu ga kasuwa already ta zo ta ɗauke shi gaba ɗaya. Mu ga kasuwa ta zo ta ɗauke shi, bullish candle ya ɗauke bearish candle ɗin ƙarshe. To daga lokacin da bullish candle ya ɗauke bearish ɗin ƙarshe, shi muke kira changing state delivery. To amma ba wai ana ɗauka za mu shiga ba, za mu jira menene? Za mu jira a dawo cikin PD array ɗinmu sai kasuwar ta tafi. So wannan shine abin da za mu yi. Ina fatan kun gane. To haka zalika idan a bearish ne, shi ma muna buƙatar bearish candle ya zo ya ɗauke low ɗin bullish candle. Idan ya ɗauki low ɗin bullish candle, haka kawai za mu shiga da mun ga an ɗauke? A'a, in muka gani za mu zo mu shiga nan mu yi wani abu mai kama da haka, sai mu tafi ƙasa. So wannan su ne abun da muke amfani da su a duk lokacin da muka zo a trading ɗin PD array. So I think mu shiga cikin kasuwar gadan-gadan, mu yi analysis mu gani, amma is better mu koma one hour, ina tunanin za ta fi mana abin da muke so. So let's take us to the one hour. So ina tunanin ga one hour mun zo, ga one hour mun zo. So bari mu gani yaya abun zai kasance. So kun ga nan gurin misali, ina zuwa.
So nake mu yi live ne. So misali kun ga nan gurin, misali nan gurin, bari mu ɗauka nan. So alright, so kun ga nan gurin, misali menene muke expecting faruwarsa a nan gurin? Nan gurin kun ga at least an ɗauki wani external liquidity ne. Already dai mun san higher time frame ɗinmu aka ɗauka liquidity, kun gani? So abu na farko external. To me za mu fara tunani a nan gurin ma? Abin da za mu fara tunani shine internal liquidity ko? Inda za mu fara expecting kasuwa ta zo mana shine misali wannan fair value gap ɗin yayi girma. To amma za mu iya expecting wannan breaker block ɗin. Bari mu ga, za mu iya expecting kasuwa ta zo mana cikin wannan breaker block ɗin ko ta zo mana cikin wannan breaker block ɗin. So bari mu rage masa colour. Za mu iya expecting kasuwa ta zo mana cikin wannan breaker block ɗin. Idan saboda me nace haka? Saboda ina dealing range ɗinmu? Ok, dealing range ɗin ma ban saita shi ba, ban saita shi a dealing range ba. So amma dai is okay, bari mu gani, duk da duk yanda na sa shi babu wannan. So kun ga at least dai mun san nan ne 15% ɗinmu ko? Nan ne 15% ɗinmu, wai nan ne ga 50% ɗinmu at least. So mun san cewa kasuwar nan za ta iya, probably za ta iya shigowa cikin discount. So yanzu sai mu koma misali 30 minutes, mu koma 30 minutes. Oh no, 30 minutes. So guys, idan muka koma 30 minutes, ta yaya za mu gane wannan? Dole sai mun dangana da 15 minutes ma kasuwar za ta fi ba mu abin da muke so. So ga 15 minutes nan mun koma. So a nan a 15 minutes ɗin nan, ina ne za mu gane an shigo changing state delivery, an ɗauki changing state delivery ɗinmu? So kun ga wannan candle ɗin na ƙarshe da ya yi bullish, wannan candle ɗin na ƙarshe da ya yi bullish, kun ga kasuwar ta ɗauke shi. To kun ga za ka iya ɗaukan shi a market structure shift, haka ne? Kun ga kasuwar ta ɗauke shi. To kaga za ka iya ɗaukan shi a market structure shift, amma mu za mu sa changing state delivery. To duk aikinsu ɗaya ne, duk wanda ka yi amfani da shi. Shi market structure shift abin da yake jira a ɗauki wani ɗan low ko high, amma changing state delivery kuma iya buƙatar a ɗauki candle ne gaba ɗaya. To kun ga yanzu bayan an ɗauki wannan candle ɗin, menene? Kasuwar sai ta zo ta dawo mana cikin wannan order block ko? So kasuwa da ta dawo cikin order block fa, amma kasuwa ta yi deep sosai already. To idan ka tashi, me ya kamata ka yi? Kun ga za ka shiga daga ga cikin wannan order block ɗin. So entry ɗinka iya wannan, amma tunda stop loss, sai ka ƙara stop loss ɗinka in case of kar a sake samun sweeping liquidity, tunda trade ɗin naka za ka kama da yawa misali. Okay, sorry. So kun ga ga breaker block ɗinmu nan ko? Amma za mu iya ma zuwa har nan, har wannan gurin. So kun ga muna da 5R. To amma at least gaskiya zan ƙara stop loss ɗina in case of, saboda farkon juyawan kasuwa ne, ban san me zai kama ba, ya dawo daidai 5R. To a nan gurin kuma me zan yi bayan na yi haka? So misali ƙaddara mun shiga a kasuwan nan a nan gurin. So kun ga gashi kasuwa ta fara tafiya. So gashi nan kasuwar tana tafiya. Okay, so kun gani? So kun ga we are ready, mun wannan ɗin da me muka yi amfani? Da market structure shift. Kun ga ga inda TP ɗinmu yake. To kun ga daga ƙarshe dai menene? Daga ƙarshe kun ga mun yi hitting TP. So wannan shine example na farko da za mu yi akan market structure, akan wannan. So ko ka ɗauki, ba zan yi bayani akan market structure ba, already akwai bidiyon da muka yi akan market structure shift. So bana tunanin kuma zan sake muku wani bidiyo a kai. So kun ga wannan very simple example ne da za mu gane.
So kuma na san insha Allahu wannan bidiyon zai taimake mu duka wanda suka gani. So that bari mu sake komawa wani pair ɗin, sai mu sake dubawa mu gani, mu ɗauki ko da guda ɗaya ne. Sorry guys, mu ɗauki ko da guda ɗaya ne, ko da pair guda ɗaya ne ita ma sai mu yi aiki a kanta ko. So ga Australian dollar, AUD CAD ne ina tunanin. Okay, pairs ɗin da na yi ma, okay, ga shi nan. So kun ga ga AUD CAD nan ko, example ga AUD CAD. So a nan AUD CAD me ya kamata mu yi? Shi ma lallai ya kamata mu zo mu samu wani wannan misali. Yanzu bari mu yi analysis tukun da farko, mu ga daga ina ya kamata mu ɗauki analysis ɗinmu. Okay, so guys, nan gurin kun ga ga shi nan, nan gurin misali an zo an shiga internal ɗinmu ko nan internal ne. Okay, break away gap aka shiga, aka yi respecting ɗin break away gap ɗinmu a nan. Ba su ma zo sun shiga order block ɗin ba, ko ba su ma zo sun shiga fair value gap ba, break away gap aka yi. So ban yi bidiyo akan break away gap ba, amma dai insha Allahu nan da 'yan kwanaki zan yi bidiyo akan break away gap, ko kuma ku duba TikTok ɗina, already na yi bayani akan yadda ake trading da break away gap. So nan wannan mu yi amfani da nan ko mu yi amfani da wannan. So kun ga nan ga higher time frame PD array, haka ne, higher time frame PD array. So bari mu ga, bari mu ga, bari mu ga, bari mu ga. So misali ne nan muna so lallai a yi sweeping liquidity ɗin nan gaskiya. So bari mu gani a yi sweeping ɗinsa. Idan da so samu ne, wannan sweeping, wannan liquidity ɗin muna buƙatar a yi sweeping ɗinsa, sannan kasuwar sai ta shigar mana cikin PD array ɗinmu bayan ta yi sweeping liquidity ɗin. So za mu jira ne daga lokacin da kasuwar ta yi wannan sweeping liquidity, to daga lokacin za mu shiga. To kun ga kasuwa bata shiga, yawwa. To kun ga kasuwa already a nan ta yi sweeping liquidity, ga shi nan ta shiga. So daga lokacin da kasuwa ta shiga, always idan za ka shiga, wani hint da zan sake baku, duk da dai wannan har yanzu we are beginners ne, za mu zo kan bidiyon da za mu fara koyarwa normal ICT ɗin. Har yanzu muna matakin beginners ne wannan. So amma dai bai fi bidiyo huɗu zuwa biyar za mu yi ba ko 10 haka, mu koma matakin advance na ICT. So kun ga yanzu wannan an zo an shiga, da aka zo aka shiga wannan kasuwar, sai me za mu yi? Daily ne ko? To idan daily ne, za ka iya dawowa one hour misali. Bari mu dawo one hour mu gani. So that ga shi a one hour kuma an yi sweeping liquidity ɗinmu. So me ya rage? Ga mu a one hour kuma an yi sweeping liquidity. So kun ga ga shi nan one hour an yi sweeping liquidity. To kun ga daga nan gurin idan abin nan ya faru, to a ina ne za ka fara tunanin za ka shiga trade? Idan market structure shift kake nema, ka ga ga market structure shift an samu a nan gurin. Shi yasa na ce muku shi canjin state delivery ya fi market structure confirmation sosai gaskiya, saboda market structure shift zai iya baka run. Kun ga yanzu wannan, to kai kanka hankalinka ba zai kwanta ba. Amma daga ina ne za mu iya samun, daga ina ne za mu yarda hankalinmu ya kwanta kasuwar nan ta juya? Shine a zo a ɗauki wannan high ɗin ko a zo a ɗauki wannan high ɗin. Kun ga wannan high ɗin idan aka zo aka ɗauka, yes, we are agree to an ɗauki, an samu canjin state delivery, duka za mu yarda, kuma hankalinmu ma zai fi kwanciya. So mu je mu gani ya zai kasance da shi wannan market structure shift ɗin. Good. To yawwa, to kun ga a nan za mu yarda an ɗauki canjin state delivery. Kun ga sai yanzu muka yarda an ɗauki canjin state delivery. Kun fahimta? Sai yanzu na yarda an yi mai, an ɗauki canjin state delivery. Kuma idan zan koma ƙaramin time frame, zan duba a entry na ne either a wannan. Kun ga yanzu wannan jan candle ɗin dukansa order block ne, ko da ke ba wannan ya kamata mu saka masa ba. Wannan jan candle ɗin yanzu dukansa ga canjin state delivery ɗinmu already an ɗauka. Bari mu sa mai Changing state delivery, gashi nan misali an ɗauka. So bayan an ɗauki changing state delivery kuma fa, wannan order block ne, order block ne. Candle ɗin nan shine zai tsaya mun as a order block. Bari in ɗan rubuta shi OB, bari in kai shi ƙasa. So wannan candle ɗin as a order block, kun ga me kasuwa ta zo ta shigar mun order block ɗina already. To daga nan gurin zan nemi entry, daga nan gurin zan nemi entry, tun da gashi an shiga mun order block. So daga nan zan nemi entry ɗina. Kun ga daga nan ɗin nan an shiga order block, zan nemi entry na. First target ɗina a trade ɗin nan, SL ɗina, stop loss ɗina iya nan gurin. So idan zan yi target ɗin 3R, ga dai liquidity sai wanda na zaɓa. To amma zan iya target ɗin nan tunda kasuwan strong buy ne, zan iya target ɗin nan gurin. So kun ga gashi nan misali changing state delivery, an dawo an shiga cikin order block. To yanzu me ya rage? Kasuwa kawai tafiya za ta yi. So mu kalla tare da ku mu ga menene zai faru. Kun gani? To kun ga ƙarfin changing state delivery. Kun ga gashi nan misali ka sake samun confirmation na entry a nan gurin, ga fair value gap a nan. Kun gani? Ga fair value gap, ka sake samun entry, gashi an dawo an yi reclaiming ɗinsa. To amma ba ruwanka, still shi trade dama ya gaji haka. Kun ga sai da ya tafi kusan 2 to 3R ya dawo. Idan kana da tsoro ka fita, idan kuma baka da tsoro fa ka yi hitting ɗin TP kuma ka. To kun gani? To wannan shine yanda ake amfani da changing state delivery. Allah Ubangiji ya bamu sa'a. Kuma kun ga kasuwar ta tafi ta yi expecting abin da muke so. Amma akwai abin da zan ƙara muku bayani a nan shine, let assume misali, sometimes idan trade nake yi, misali na shiga da ƙaramin position, to kun ga idan ma baka shiga a nan ba, saboda wannan professional ne suke shiga, idan baka shiga a nan ba, still ga fair value gap a nan gurin. Kaga kasuwar ta zo ta shiga cikin fair value gap ɗinka. Sannan da kasuwar ta tafi, da ta zo ta sake ɗaukan wannan high ɗin, ga wani entry ɗin ta baka dama za ka iya ɗan ƙara position, ko da ba babba bane sosai, ƙarami. So ka gani, kun gani, duk da dai although in dai ka kama wannan an tafi, shikenan, ka kama ka fita da 5R. To wannan shine yanayin yanda ake amfani da changing state delivery. Kuma nan bidiyon ya zo ƙarshe. So da Allah waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su daure su yi mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa, a yi like, a yi comment, a yi share, saboda su ma 'yan uwa su ƙaru. Na gode matuƙa. Allah Ubangiji ya taimake mu akan wannan sana'ar da muke yi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Na gode, sai an jima.